Wajen ƙarfe 2 na dare, Amerika ta ƙaddamar da harin Operation Absolute Resolve a ƙasar Venezuela. An kai hari wurare da yawa a arewacin ƙasar, wanda ya haɗa da sansanin sojoji da babban birnin ƙasar. Jiragen yaƙi sama da 150 ne suka shiga ƙasar. A ranar 3 ga watan Janairu na shekarar 2026, Amerika ta ƙaddamar da wani shiryayyen hari soja mai suna Operation Absolute Resolve a ƙasar Venezuela. Ta kai hari ɓangarori daban-daban na ƙasar, sannan ta kama shugaban ƙasar ta kai shi zuwa Amerika. Tsawon shekaru dai mu'amala tsakanin Venezuela da Amerika ta rushe tun zamanin tsohon shugaban ƙasar Venezuela mai suna Hugo Chavez. Daga baya Nicolas Maduro ya gaje shi, sai dai a wannan shekarun tattalin arzikin ƙasar Venezuela ya karye sosai. Tun a wannan lokacin Amerika ta zargi gwamnatin Venezuela da cin hanci, take haƙƙin ɗan adam da kuma safarar miyagun ƙwayoyi. Wajen ƙarfe 2 na dare, Amerika ta ƙaddamar da harin Operation Absolute Resolve a ƙasar Venezuela. An kai hari wurare da yawa a arewacin ƙasar, wanda ya haɗa da sansanin sojoji da babban birnin ƙasar. Jiragen yaƙi sama da 150 ne suka shiga ƙasar. Da farko dai jiragen yaƙin Amerika sun lalata makaran sararin samaniyar Venezuela gaba ɗaya. Wannan ya bawa jiragen damar yawo a sararin samaniyar ƙasar ba tare da matsala ba. Jirage masu wahalar ganowa sun shiga yankin da shugaban ƙasar Venezuela yake. Wasu ƙwararrun sojojin Amerika masu suna Delta Forces suka dira a yankin. Cikin 'yan mintuna kaɗan suka ɗauke shugaban ƙasar da shi da matarsa. Cikin lokaci kaɗan aka tafi da su cikin jirgin ruwan yaƙi na Amerika mai suna USS Iwo Jima. Daga nan aka tafi da su birnin New York da ke Amerika domin su fuskanci hukunci akan laifin safarar ƙwayoyi da sauransu. Ƙasar Amerika dai ta ce za ta ci gaba da jan ragamar ƙasar Venezuela har zuwa wani lokaci da komai zai daidaita.